Alamat. Shi annasbu yana da alamomi guda biyar. Yana da alamomi guda biyar. Wanda muka ce idan aka ce annasbu, asuli a cikin shi shine alfatha. Asuli a cikin shi shine alfatha. Kamar yanzu da aka ce babun nasu, annasu, to asuli a wannan babi shine mai alfathatu, fataha. To akwai abin da yake ba fataha ba wanda suke shiga madadin alfatha, kamar misali al'alif, kamar misali alya, kamar misali hazfun nun. Waɗannan dukkansu suna iya shiga, wannan dukkansu babi ne na annasu. A ƙarƙashin shi abinda asali a cikin babin shi ne alfathatu, fatha. To akwai abubuwan da ke shiga wurin fatha, kamar misali al'alif, kamar yadda za mu zo mu gani. Akwai aliya, tana yin shiga wajen alfatha, kamar hazfun nun, cire nunun. Kenan idan aka ce annasu tasha ce mai girma wadda a cikinta akwai ababe. Shugaban tashar babba shine alfatha, wanda ba fatha ba duka yana shiga ne a ainihin wurin alfatha. To sai malai ce walin nasbi khamsu alamat. Annasbu yana da alamomi guda biyar. Na farko alfatha, da al'alif, da alkasratu, da alya'u, da hasfun nun. Kun gana akwai mata huɗu, wanda shine ne alkasra. Alkasra. Waɗannan ababe su ne ake kira da annasu, suke shiga wuraren, su ne annasu, da alfatha, da al'alif, da alkasra, da alya'u, wa hazfun nun, da kuma cire nunun. To malam zai ɗauke su kowanne zai bayani a kai ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla. Sai ya fara da asuli a babin, wanda shi ne alfatha. Sai ce fa'ammal fathatu, amma ita fatha, fatakunu alamatan lin nasbi, tana zamantowa alama ce ta annasbu fi thalathati mawadi'a, a cikin wurare guda uku. Alfatha, wanda ita ce ummul bab, asalin babin, tana zamantowa alama ta annasbu fi thalathati mawadi'a, a wurare guda uku. Waɗannan wurare guda uku su kaɗai ne alfatha take zamantowa alamatu annasbi a cikinsu. Idan da ka haɗa waɗannan wurare guda uku, shi ke. Na farko ya ce alismul mufrad, suna wanda yake al-mufrad, guda ɗaya. Idan muka ce al-mufrad, kamar yadda bayani ya gabata a baya, abin da yake nuna guda ɗaya a cikin suna wanda yake al-mufrad. Misali, idan muka ɗauka Zaidun, guda ɗaya ne. Misali, al-madrasa guda ɗaya ne. Misali, al'ilmu guda ɗaya ne. Kowanne daga cikinsu ism ne mufrad, mufrad, mufrad. To kowanne daga cikinsu a wurin annasbu fatha take zamanto mai alamatun nasbi. Kamar misali mu ce Zaidan, almadrasata, al'ilma. Kaga da Zaidu sai ka ce mansubun wa alamatu nasbihi alfatha. Almadrasa sai ka ce mansuba ce wa alamatu nasbi alfatha. Al'ilmu sai ka ce mansubun wa alamatu nasbi alfatha. An fahimci wannan? Kamar nan malam yana so mu fara riƙe ƙa'idodin me ar-raf'u, me an-nasbu.
Yaushe fatha ke zamanto alamatun nasbi? An fahimci wannan? In ka riƙe wannan, ya aka zo gaba, kamar ilimi ne wanda farkon shi yana da alaƙa da tsakiyar shi kamar yadda yake da alaƙa da ƙarshen shi, biye da juna ne suke. Yanzu nan yana magana ne kan alamomin takwana a cikin suna wanda yake mufrad. Alamatun nasbi ita ce alfatha, wuri na farko kenan. Sai jam'u taksir. Jam'u at-taksir. Jam'u taksir ya gabata a baya, muka ce shine jam'in da ake karyewa. Me ma'anar jam'in da ake karyewa? Shine idan ka ɗauko mufrad ɗin shi guda ɗayan shi, kana son ka maida shi zamanto jam'i, ba ka iya maida shi jam'i shi mufrad ɗin, dole sai ka karya shi, sai ka yi deforming ɗin shi, ka canza shi daga asalin shi. Misali yanzu idan muka ɗauki kalamun, mufrad ne wannan, in muna so guda ɗaya kenan, in muna so mu maida shi jam'i na taksiri sai mu ce mai aqlamun. Yanzu ka ga nan mufrad ɗin ai sai da muka karya tsakiyar, da muka karya tsakiyar ne muka sa alif tsakanin lamun ɗin da mimun, sai ya zama to aqlam. To wannan shi ake cewa jam'u taksir, jam'in da sai an karya shi sannan ake samu shi, sai an karya kalmar mufrad ɗin sannan a samu jam'i. Misali kila jam'i ne na kalb, wanda kaga kalbun ga mufrad ɗin shi, ba za ka samu mufrad, ba za ka samu jam'i ba sai ka karya tsakiyar. Masjid guda ɗaya kenan, masajid da yawa kenan, sai ka karya tsakiya. Ha, tukhmatun, in za ka ce jami sai ka ce tukhamun, ka karye shi saboda ka cire ta'ul marbuta ne. Ha, tukhamun. To a cikin jam'u taksiri nan ma fataha take zamantowa alamatul nasb. Kaga nan sai ka ce aqlama, misali al aqlama ko aqlaman idan ya zamanto na kira ne, aqlaman. Masajida, al masajida sai ya zamanto al fatha, ko kuma masa bon la yasulu saboda nan kamar kuma wajen al-mamnu min as-sarf. A'laman misali, a'laman jam'i na al'alam. Ha, kina al-fatha ita ke zamanto alamatun nasbi cikin jam'u taksiri. Al-fatha ita ke zamantowa alamatun nasbi cikin jam'u taksiri. Kina wuri na farko al-ismul mufrad, wuri na biyu jam'u at-taksir, jam'u at-taksir malashi shi. Sai ya ce wa amma wal fi'lu al-mudari' idza dakhala alayhi nasibun wa lam yattasil bi akhirih shay'un. Haka yana daga cikin wuraren da al-fatha take zamanto alamatun nasb. Al-fi'l al-mudari, fi'li mudari, fi'li mudari yaushe ne fatha take zamanto mai alamatun nasbi? Idza dakhala alayhi nasibun, idan nasib ya shiga gare shi. Me nasib? Nasib akwai wasu kalmomi ne waɗanda su in dai suka shiga ga fi'ili mudari to suna mai da shi mansub. To guda ɗayansu sai a ce mai nasib, dukkansu sai a ce musu annawasib. Kamar misali yanzu an, lan, idan, ko ka rubuta ta haka idan, kai. Waɗanda ana ce musu mai annawasib. Me ya zama to wasu annawasib? Ko ka ce musu annawasib ko adawatun nasbi. Ha, in ka ɗauki guda ɗaya sai ka ce mai nasib, in dukkan su ne ko da yawa sai ka ce mai annawasib. Me ma'anar zaman to wasu nawasib? Su in ka ɗauko su kasa su ga fi'ili mudari'i to mansub yake koma. Yanzu idan ka ɗauka yadhhabu, kun ga asalin shi dhamma ce, yadhhabu. Ha, misali Tadribu, damma ne. Yadrusu, yasrifu, yasrifu, yadrusu. Kowanne daga cikin waɗannan fi'ili ne mudari. Saboda me? Me yasa muka fi'ili ne mudari? Saboda yazhabu yana fara da ya'un. Da mun ce anaitu, harufan nan guda huɗu, duk fi'ilin da ya fara da su kuma suka zamanto ƙari ne a cikin fi'ilin, wannan ya nuna fi'ilin mudari ne. Nan ya'un, nan ta'un, nan ya'un, nan ya'un. To yanzu waɗannan dukkan su kowane marfu'ai ne, fi'ili ne mudari marfu'un bil dhamma, marfu'un bil dhamma, marfu'un bil dhamma, marfu'un bil dhamma. To in ana so a mai da fi'ili mudari ya zamanto mansubi, na daga cikin hanyoyin sai a ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan adawatun nasbi ɗin sai a saka mishi. Yanzu idan muka sa an ga yazhabu, sai kuma me? An yazhaba. An fahimci wannan? In muka ɗauko lan muka sa ta ga tadribu, lan tadriba, haka zai koma. Idan muka ɗauko idan, su idan wajen rubuta ta, in ga dama kana rubuta ta, in ga dama kana rubuta ta haka. In muka ce idan tadrusa, ko da ke ita idan takan zo ne wajen ba da amsa. A misali mutum ce ma sa'azuruka, zan ziyarce ka, idan ukrimaka, kenan zan karrama ka ni ko, kenan kaga amsa ce kake bayarwa. Yawa, magana za ta zo a kansu sunan musamman, amma nan kawai don mu gane me ake nufi da annawasi. Kai in muka sa ta ga yasrif, yasrifu, sai mu ce kai yasrifa, kai yasrifa. Kenan fi'li mudari'i idan adawatun nasb suka shiga gare shi, annawasib suka shiga gare shi, to yana zamantowa mansubi. Sharadin na farko kenan, wal fi'lu al mudari'u idza dakhala alayhi nasibun, in nasib ya shiga gare shi, sannan kuma me, wa lam yattasil bi akhirih shay'un, wani abu bai shiga ba ƙarshen shi. Tunda shi fi'li mudari'i matsalar shi shine wani abu na iya shiga farkon shi, wani abu na iya shiga ƙarshen shi. Ababen da muka ce suna shiga ƙarshen fi'ili mudari'i ababe ne guda biyar. Akwai nunu tawkid, nunu at-tawkid, nunun da ake sawa domin a ƙarfafar da magana. Nunun tawkid ɗin nan ko al-mushaddada ce as-thaqila ko al-khafifa. La nasfa'an bin nasiya, la nasfa'an bin nasiya, la yusjananna. Kaga wannan nunun tawkid ce. Sannan me? Akwai nunun niswati, nunun niswati, nunun da ke nuna mata. Yanzu idan ka ce yazhabna, yazhabna, kun ga fi'ilin ay yazhabu ne, haka ne? Kamar yadda yake nan. To muna so mu maida shi na mata, sai mu sami nunun niswa, nunun da ke nuna mata. To in muka sa shi da ƙarshe za mu dambala ta, za mu manna ta gari, sai zama to yazhab na, nan kaga ya koma sukun. Kaga wani abu ya shiga ƙarshen shi. Me ya shiga? Nunun niswa. Tayyib, kun ga da nunun niswa ta shiga, me ya koma? Sukunun gare shi, aljazmu gare shi. Shi yasa nan ko mun zo mun ce an yazhabna, an tare daga cikin nawasu da mai ha nan dai an din adawatun nasu ne, amma nasu din bai bayyana, sai dai zaman to me? Sukun. Saboda sharadi biyu ya ce, idza dakhala alayhi nasibun wa lam yattasil bi akhirih shay. Kenan idan tasala bi akhirih shay, in wani abu ya shiga ƙarshen shi kamar nunun niswa, to ba'un ɗin nan ta yazhabu ba za ta zamanto yazhaba ba, ko da an ko nawasib din sun shiga, saboda mai ittasala bi akhirih shay, akwai nunun niswa. Bayan nunun niswa akwai alifu, alifnai, alifnai, alifu lithnaini, alifu din da ke nuna mutum biyu. Kamar yanzu misali ya zahabani, ta zahabani, yamshiyani, tamshiyani. Ha, wannan ma ya wuce gare mu a baya ai, ababen da ke shiga ƙarshe ga fi'il mudari. Alifu lithnan misali tazhabani, Kaga nan ƙarshen shi tazhabu ne, amma mai da shi na mutum biyu, aka ƙara alif da nun. To in ka ɗauko ɗaya daga cikin nawasibu ɗin nan, ba ka cewa, sai dai ka ce ne lan yazhaba. Nan cire nunun ɗin shi ne zama to alamatun nasu, kamar yadda muka rubuta da su hasfun nun. To nan nunun ɗin ce za a cirewa. Wannan bayani zai zo a kai shi, amma dai yanzu na son ku fahimci me yake shiga ƙarshen kalmar ne. Akwai alif ne ko akwai wawu jama'a, wawu aljama'a, wawun da ke nuna jama'a. Misali yazhabuna, yazhabuna, kaga yazhabu din dai ne, amma ban ƙara mai wawu sai dai ya zama to dhamma. Yazhabuna, ha, ba za mu ce lan yazhaba habau habauna, ha, saboda mai ittasala bi akhihi shay, sai mu ce lan yaz. In muka sa alwatun nasb, misali lan, in muka sa lan, sai dai to lan yazhabu, sai a cire nunun din. Zai zo wani a wajen hasu nun wawul jama'a. Me yayi? Akwai guda ɗaya. Darasin da ya wuce ko babu muraja'a a abubuwan da malai ka muna a darasin da ya wuce? Ha, ya'ul mukhataba, ya'u al-mu'annathati al-mukhataba, ya'un ta mace wadda kake ma magana. Misali tazhabina, tazhabina. Kun ga nan asalin fila ai tazhabu ne ko? Muka ƙara yawon da nun. Yawon din da kake kira yawon mukhataba, yawon tabaccen da kake ma magana. Da haka sai zamanto tazhabina. Kenan fi'li mudari yana zamantowa mansubun ne da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, in aka samu ɗaya daga cikin adawatun nasu suka shiga gare shi. Sharaɗi na biyu, ababen nan guda biyar da ke shiga ƙarshen fi'ili na mudari'i ba su shiga ba gare shi, to a lokacin sai fi'ilin mudari'i ya zamanto mansubun bil fathati. An fahimta? Kamar yanzu nan an yazhaba, sai ka ce yazhaba fi'lun mudari, fi'li ne mudari mansubun. Me alamatun nasbi ana? Sai ce wa alamatun nasbi al-fathatu adh-dhahira fi akhirih. Tadriba, lan tadriba fi'lun mudari'un mansubun, wa alamatu nasbihi sai a ce al-fathatu adh-dhahira ala akhirih ko fi akhirih. Haka yadrusa, idan yadrusa, kai yadrusa. An fahimci wannan da kyau? Ha? Karatun ya tsaya nan ko mu shi gaba? Alamatu adawatun nasb din guda nawa malai kawo? Guda biyar, da al-fatha, da al-alif, da al-kasra, da al-ya, da al-ya'u, da hasfu annun, guda biyar kenan. Sai ya ɗauko fataha, ya ce ita kuma fataha tana zama tuwa alamatun nasb ne a wurare guda uku. Wuri na farko al-ismul mufrad, suna da yake mufrad. Wuri na biyu jam'u taksir. Wuri na uku al-fi'l al-mudari idza dakhala alayhi nasib. Fi'li mudari idan ɗaya daga cikin nawasib ya shiga gare shi. Me nawasib? Kamar an, lan, idan, kai. Wa lam yattasil bi akhirih shay'un, kuma wani abu bai shiga ƙarshen shi ba. Me abin da ke shiga ƙarshen shi? Guda biyar: nunun niswa da nunun tawkid, alif al-ithnain, wawul jama'a, ya'ul mu'annathati al-mukhatab. To daga nan ya gama da al-fatha. Sai na biyu, wanda shine al-alif. To mu ɗauki na biyu din saboda shi guda ɗaya ne. Alaihi ya ce wa amma al-alifu, amma ita al-alif, fatakunu alamatan lin-nasbi fil asma'il khamsa. Ita al-alif tana zamantowa ne alamatun nasbi fil asma'il khamsa, a cikin sunaye guda biyar. Ana sai ka motsa.
Tana zamantowa alamatun nasbi fil asma'il khamsa, a cikin sunayen nan guda biyar. Mun ga al asma'ul khamsa a baya. Da wanne da wanne? Ha? Da abun, aha, da akhun, da famun, aha, abun, akhun, da famun, da wa kuma? Yawa, fuka ɗin shine mai famu ɗin, yawa, zu, yawa, da mai kuma? Hamu. Asalin guda biyar ɗin: abun, akhun, hamu, hamu, da fu, famu kenan, da zu. Ha? Yawa. Nan wajen kiran su ne kake yi, amma ƙa'idar su mun gani suna da sharuɗa. Daga ciki akwai su zamanto akwai idafa. Misali, abuka, akhuka, hamuka, fuka, mimun ɗin cire ta ake. Sai zu, allati bi ma'ana sahib, misali mu ce zu mali. Abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumal. Nan dukkan su marfu'ai ne, dukkan su marfu'ai ne. Sai mu ce abuka nan marfu wa alamatu raf'ihi alwawu, akhuka marfu wa alamatu raf'ihi alwawu, hamuka haka, fuka alwawu, zu malin alwawu. Nan dukkan su in arrafu ne, dukkan su wajen arrafu ne. Tayyib, wajen annasbu, wajen annasbu ya za mu yi? Shi ne mala ya ce yadda za mu yi. Amma alifu, amma ita alif, fatakunu alamatan lin nasbi, tana zamanto alama ce ta annasbu fil asma'il khamsa, a cikin wannan sunaye guda biyar al'alif ke zamanto alamatan nasbi. Kenan abuka, in muna so mai da shi mansub, sai zamanto me? Aba, abaka. Akuka sai mu ce akhaka. Hamuka sai mu ce hamaka. Fuka sai mu ce faka. Zumali sai mu ce za mali. Kenan nan sai mu ce abaka, sai mu ce mansubun wa alamatu nasbihi al-alif. Akhaka sai mu ce mansubun wa alamatu nasbihi al-alif. Hamaka shi ma mansub wa alamatu nasbihi al-alif. Faka sai mu ce mansubun wa alamatu nasbihi al-alif. Za, za, asali za din cewa malamin kawai mun kara shi da dan ya cike sharuɗanta. Za sai zamanto mansub wa alamatu nasbihi al-alif. In kun lura fa, asali nan kalmomi biyu biyu ne. Kun ga ka, ka, ka wajen abuka, akuka, hamuka, fuka, zumal, ka, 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 ka ɗin nan daban suke da waɗannan. Abu daban take, ka daban take. Shi yasa an ga zo wajen fashin bakin i'rabi, sai ka ga hukuncin abu, sannan ka zo kai magana kan hukuncin kafin ne. Shi yasa muke cewa nan abu sai mu ce marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu. Nan kawai muka tsaya. Ka ɗin nan tana da hukunci, za mu zo a kanta, daban take. Kada ka ce to ya aka yi nan bai aiki da hukuncin bai zo ƙarshen kalmar ba. A asalin su ababe biyu ne tare. Waɗannan bama'ir ka, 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 ka. Nan kuma zu malin, malin ɗin daban, zu ɗin daban. Muna iya cire ta musamman abin da ba ita ba. Za ilm, zu malin, zu ilmin, zu aqlin. Ha? To haka nan wajen abaka, akhaka, hamaka, faka, zamani. Ba abaɗin nan daban da alkafuri. Kenan aba sai ka ce aba nan mansub. Me alamatun nasb din? Shine al-alif. Akha mansub wa alamatun nasb sai a ce al-alif. Hama ma alamatun nasb ita ce al-alif. Faka al-alif ita ce alamatun nasb. Zamani, za ɗin nan Alif da ke gaban shi ne alamatun nasbi. To wannan ka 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 ya zama da su? Hukuncin zai zo a karatun nahu a gaba, ba nan ba. An fahimci wannan? Kenan nan ne kadai al'alif take zama to alamatun nasbi wajen me? Wajen al-asma'u al-khamsa. Shi yasa ba ce nahwu ra'aytu abaka wa akhaka, sai ce wa ma ashba zalika, da abin da ya kama da wannan. Me yake bi da ma ashba zalika? Sauran ragowar al-asma'u al-khamsa. Tayyib, sai mu kwana.